Amfanin aduwa da muhimmancinta a jikin ɗan adam. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan channel mai albarka na AA Boka TV. A ci gaba da kawo muku abubuwa masu mahimmanci kamar su magunguna da abubuwa masu mahimmanci. A yau mun duba wannan ɓangare da za mu ci gaba da kawo muku magunguna saboda ƙorafe-ƙorafe da mutanenmu suka ci gaba da yi masu bibiyar mu a wannan shafin na AA Boka TV. Yau sai a gyara zama domin a ji irin wannan amfani na aduwa da kuma mahimmancinta da jikin ɗan adam. Amfanin aduwa da mahimmancinta a jikin ɗan adam. Aduwa na ɗaya daga cikin nau'ikan tsirrai da ake matuƙar amfani, amma ba a taɓa mahimmanci ba saboda rashin sanin amfaninta. Aduwa, bincike ya nuna cewa aduwa ta samo asali ne daga ƙasashen yankin Sahara da kuma kudancin Asiya. Ana samunta a India, musamman a Rajasthan, Gujarat, Madhya da Pradesh da Deccan. A Afirka tana ɗaya daga cikin itatuwa da aka fi amfani da su a ƙasar Senegal, kuma tana iya jurewa nau'in ƙasa iri-iri mai nauyi da maras nauyi, ma'ana ƙasa ta taɓo da kuma ta Sahara. Cibiyar tattara bayanai kan halittu ta duniya NCBI ta bayyana cewa ganyen aduwa na ɗauke da sinadarin saponin da pronocolomarin da kuma flavonoid da kuma glucosides da kuma glucosides. Wani abun mamaki game da aduwa shine komai nata yana da matuƙar amfani ga jikin ɗan adam, kama daga ganyenta har saiwarta. Amfanin aduwa ga lafiyar ɗan adam. Da yawa mutane ba sa kallon aduwa a matsayin wani abu mai mahimmanci, duba da yadda aka fi samunta a maƙabarta ko dazuka. Kamar yadda cibiyar tattara bayanai kan halittu ta duniya ta wallafa, binciken masana da dama ya nuna cewa aduwa na matuƙar amfani ga lafiyar bil'adama. Mun yi nazari kan amfanin aduwa ga lafiyar jikin ɗan adam. Magance matsalar sinadarin acid a ciki. Idan mutum ya zamana cewa sinadarin acid da yake cikinsa ya yi yawa, wanda hakan zai iya haifarwa da mutum kumburin ciki da kuma gyatsa, wani abun da ka iya takurawa lafiyar ɗan adam ya hana shi sukuni. Kamar yadda mujallar Health Benefit Times ta rawaito, shan yawan aduwa yana matuƙar kawo sauƙin wannan matsalar ganin cewa ‘ya'yan aduwa na ƙunshe da sinadarin saponins. Aduwa tana magance matsalar ciwon ƙafa. Kamar yadda aka rawaito da bincike masana yanayi ya rawaito kan aduwa. Aduwa nau'i ce da take matuƙar tallafawa jikin ɗan adam. Aduwa ba ƙaramin taimako take ba ga lafiyar ɗan adam. Idan kuna bibiyar mu a wannan channel, za mu ci gaba da kawo muku irin abubuwan da aduwa ta ƙunsa da kuma irin amfaninnikanta. Wannan dai mun motsa ne kuma mun kawo muku wani muhimmanci kaɗan daga cikin irin amfanin da aduwa take. Kar ku manta, idan yau kuka zo tashar AA Boka, ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun muhimman abubuwa a cikin wannan channel mai albarka. Tashar AA Boka tashar ku ce, sai mu haɗa bidiyon mu na gaba mun.